Ah, okay, all right. We We
It's allowed. Mu yi me?
All right, Khadija na nan ga za ta kawo mana the trends yau miki kan social media.
Okay, social media shi mu fara da na gidanmu. Na ya ke kiran shi Hajj, batun Hajj. Muka je kan social media yau muna gani ababai da dama. Initially ya fara da fira from one person da suka kiran shi Sheikh. Yeah, suna ana referring to as Sheikh. I think sunan shi dai ya kwanta mini, da ya kawo wani information kamar da hotel da aka kawo su yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Marancin shi ya zo ya ce kamar magana ba gaskiya ba ne.
Ya zo ya retract.
Aha. So I think jiya kuma muna nan muka ji kamar ya ke kiran su hajiyoyi da alhazan mu. Su ma hotel da aka kai su na wai wani matsala ya happen daga 12 like floor nan, aka ce kamar wuta wurin su, wai kamar building nan zai collapse ko ga su nan dai maganganu da dama. But from Hajj board sun kawo ya ke kiran shi statement ko ce kamar na video suka zo suka clear muna end nan from abin da ya faru from there. Yasa an dai video ya read mu ji abin ga magana da suka zo suka faɗi, and kuma equal kuma akwai pictures da muka gani, the pilgrims were stranded, amma an ce kamar ba gaskiya ba kuma abin ga pictures, ga videos everywhere.
Okay, ga Ga pictures.
Yo, so duba su a an cire su an kai su different hotel. Yanzu haka masa jiya 9 p.m. wurin su lokacin su wurin su ba samu inda za a aje su ba su. Amma da mu ji video na representative na Hajj board da take wurin ta zo ta wai misinformation ne, ba kaman wani abu ya faru ba haka nan bane.
Why are they always
fire extinguisher ya faɗi, da fire extinguisher na ya faɗi na shi ya cause wannan ababai. So people are even saying kaman idan ma fire extinguisher ya faɗi ma ne, eh da ya kamata in dai hotel nan ma hotel ne da hotel ya zama hotel mai kyau, bai kamata a ce kamar fire extinguisher na kai bango ya fita ya faɗi haka kawai ba. So mu ji ta.
People back at home want to understand the situation, if there are people here are safe at your hotel. I understand this is your file, Raphael, what's the name of the hotel?
Rafahia City.
Rafahia. Okay, so what happened? What happened here today?
No, everything is okay. Only there is no fire at all. Only the fire extinguisher gone down in the ceramic and a big sound happened.
We understand there was an issue here. We have come to see people back at want to understand the situation.
The people here thought there was a fire.
If there are people here safe at your hotel.
And they all gone down in the street, but nothing happened.
I understand this is your file.
So everything is fine.
Nobody was injured. Nobody what's the name of the hotel?
Nobody was injured. Nobody happened. Nothing happened to anyone.
Okay, so what happened?
Everything is fine.
What happened here today?
No, everything is okay.
So we are sure that everybody here is safe and nothing happened to anybody.
Only there is no fire at all. Yeah. Only the fire extinguisher gone down on the ceramic.
Thank you very much, my brother.
And a big sound happened.
Shukran.
The people here thought there was a fire. And they all gone down in the street, but nothing happened.
Okay.
So everything is fine.
Nobody was injured. Nobody
Nobody was injured. Nobody happened. Nothing happened to
To video nan dai kenan, kaman kuma ka gan kaman ya ke kiran shi garden hotel na ko baka na, they were just gagging him with question. Wani su ma kamar from the look of things, he's not even a manager from the hotel. Maybe wani wai sai wani wai wanda suke shashare wurin nan ne ko, amma da mun gan kaman ana gyare gyare wurin. But this is the current situation of ajiyoyin mu da alhazai.
Hajj task force.
Eh, wai ba fire outbreak kamar yadda aka faɗi ba ne, wani dai matsalar da ya zo from fire extinguisher da ya zo ya faɗi, and then ya yi kamar tiles ya kamar yana shake, to shi ya bari false alarm, su ma suka ji tsoro, sai kuma ya fara fita cikin building nan. So the concerns people are raising on social media ne kama no, even ko haka ma, like a good hotel da ya kama environment is nice, okay, komai is fine, bai kamata a ce kamar ka gani ko. And me yasa ma za ka a moving su to wani wuri daban? And that's at 9 p.m. nan ma lokacin su. Wasu ba kwana ma ba sannan.
Abinda mu ba mu so yayi ne Kaman an rage kuɗin hajji, shi aka ji ana ba mutane service da bai da kyau.
Don ba wanda ya sa gwamnati kamar Dole a rage kudin hajji.
A rage. You know, the issue here is that anytime you try to go for less, ka san kamar you are compromising with quality.
Quality na Because last year we didn't hear these things kaman quality of inda suke kwana bai da kyau, bai da kyau, ba mu ji ba.
Video ma ya trend, kun ce pictures ma from 2017 zuwa in hotel da ake kai su.
Ake kai su.
Like nice, in ka ma bayan hotel kana kama amma wanga ma kaman dai wurin su unguwan da ke cikin
Kaman guest house.
And aka gwada cikin dakunan, like wurin wankan su, bath house, mutane over 20, 30 suna share the same but then they are going to stay there for more than a month. Ko ce ma, let's say ko ma one month ma ne bai dace ba.
Well, there's another video that GF to, I don't know. There's this lady Aisha of Ikra Foundation. Well, we are these videos that we are showing you. They are from people that we can verify.
What suke wuri.
Mu mu verify inda suke, inda ya fito. Ba wai wanda ake yi saboda propaganda nan bane. Gaskiya da ke cikin maganan nan ne ba. An ce an rage kudi haji, ya muna daɗi. But kada a rage kudin shi a je ana ba mutane service da bai da kyau. I mean, for some time now, this year's Hajj is one of the most the poorly organized Hajj. Wannan gaskiya gudan. Yes. So I've heard some of our NDC people even calling on the last kan shungano Ajiya Kumapa. She was saying that ya kamace the current Hajj task force na ya kamace a dissolve shi, a set up a new one, because akwai protocol ma da ya zama kin protocol shugaban kasa da ba yi an bayi. Yeah, mutane da aka promise su an ba su protocol Hajj, ba yi an ba su ba.
Batun haji ne da
Allegedly, according to her, wai an sayar tikiti nan an ba wasu ma ba mutanen Ghana ba ne.
Just imagine.
We are hearing all of these things. And I'm saying you can display it, please. I'm saying all of these things because su no bakin su ya fito, ba mu muka gaya ba. Balle wani ya zo ya ce Malam Farki ne mai kai kato ya zama yana faɗi ka futan shi. So this is another video da jiya muka gani. Look at look at look at the place.
Video yana
Look at the place.
Ka gani washroom
Kamar wani abandoned Building ne.
building. Wani.
Duba, look at this. Sha ce mutum ya biya kuɗi wai dai je haji, inda dai je aje kan shi wurin basa. Duba, duba.
Ba.
Duba.
Wangan kana son ruwan zafi, wannan abu da in kana son ruwan zafi, duba kana
Yeah, water heater. Duba gado kaman gadon shimfidan gawa. Shi sa abubuwa kan ga ya kamaci a duba ya. So next time, we are giving them the benefit of the doubt because this is Their first time.
The first time.
But are we always going to go back and say, "This is my first time, so I'm going to do this"?
But
So we don't have a structure that is there. Come on, even if there is a change of government, ko in ka zo no yanda wan ya yi shi ya kyau nan, shi kai ma ka ci gaba da yin shi haka.
Board work hand in hand with some of these tourism organizations ko sai a bar musu aiki?
Lashen sun ci suka doki suka ba tourism.
Aikin su ne, so sun san inda za su aje su, everything will just move on perfectly.
Yeah, you are talking about tour companies.
Yes.
So what I'm saying is that in suka ba su, sun lashe ya fito ciki. Lashe ne abin da ke tafiyan ga duka lashe ne.
And then an ce ma
And it's one area John Dramani Mahama has to look at. Has to you don't just trust people and give them a work to do and then they are disgracing the government. You have to look at your ban son je second gear. He has to look at it because this is disgraceful. I mean, an ce an rage. Duba baya, duba bayan hotel, duba.
Duba.
Duba me kenan. Masu kallo, this is on social media, this is already out there. Kar wani ya ce Malam Farki nan dama ni kun tagi na kamar ni giwa ne. Kar wani ya je wurin nan ya zo ya ce Malam Farki nan wan yana waje. We are just also passing comments on it.
All right, but to holiday, and then I'm sure we'll be seeing more of these holiday akari Hajj ga kuma so far the way Ghanaians
You see, an rage abu ya yi ma mutane daɗi. Do the work. If you know that you cannot provide quality service, don't kaka rage, because everything is pointing to the direction kaman ba an rage kuɗin nan da aka yi nan shi ya bar ake ba mutane service.
Why should we even Hajj in the first place?
Samarin na ya fito ya zo Samarin na ya fito ya zo ya video, aka zo aka debunk video na. Fair enough, But these things we are seeing, wannan bai gaya muna kamar samari na bidiyon da ya je na ja mase wani wurin shi ne ya fito ya zo ya change baki.
Ya ce Ba ka nan ba ne. Ya zai ce ba ka nan.
Duba, kun iya magana, mu kuma mun ya ji. Eh, kun iya magana, mun ya ji. Wayanda suke zuwa haji na ba yara ba ne.
Sam, akwai manya.
Some of them mai shi ya mallaki kanshi, inda yake kwana Ganan ga ya fi hotel kyau. Sheje shi kaje ka ajiye shi wuri haka yayi magana. Duba gadon da aka nuna mana, kaman gadon gawa, kaman gadon da ake Ganan gama kaje mortuary, gadon da ake ajiye gawa kai bai fi wan kyau ba.
Haba. An ce ma kamar bauta za a je a yi.
Sai ku ce ka gaya, don mu muna son NDC Mun fi kowa, shi yasa ka gaya.
There is no comfort.
To in ba mu duba ba, ba mu sa hankali ba, the narrative abin da ke zuwa, inda yake zuwa kenan, kaman an rage. Shi yasa so next year an zo a ce muna kaman ya kamaci a kara, sai so a ba da quality service. Waye dan what have you achieved? Uko ya na sai bai.
All right, kamar yadda na
My producer, I know that this is, but this matter is pressing for Muslims.
We are going to see series of this, but and yeah, series of this, the holiday akare, batun Hajj.
My producer.
So far, Ghanaian pilgrims aka je da muka ji wai mutane biyu dai suka rasa now and then.
That is wanda suka bi Hajj Board.
Board.
Because last year mun ji kamar mutane da yawa an report 8, ba mun ji mutane da yawa sun mutu, mutanen Ghana, but ba wanda suka bi Hajj board ba ne.
Yes, wanda suka bi
That's the fact. Don masu bin bangon nan, shekaran jiya mun gwada muku video mata tsofuwan nan da ta yi, aka ce gudu gudu ta yi ta gudu ta faɗi, matan Saligan nan. Shi yasa su ba kara su ciki. So far wanda officially aka ce suka wanga kuma wai an bugo wani, an deport wasu kuma jiya an deport wasu.
from Hajj board, Where they don't want to use the word deportation. Kamar dai wani
Ni akwai wanda na sani da ya this year ya yi niyan shi dai je haji, bai ya tafi ba. Shi yasa duba waɗannan abubuwan, mun ji explanation shi, visa issues da kaza kaza kaza.
So they come back.
So what happens to the visa office da aka je aka kafa wurin da ban yayi ma mutane sauƙi?
Whole lot. Okay, fast forward.
Propaganda bai da kyau.
Really, matters of religion, like, I don't know how.
Khadija, mu je.
And also kuma Hajiya for because Hajiya for
Ke san waɗannan mutane ba ruwa da su.
Sunanta Muna Raj.
Ka zo industry, Entertainment industry da ni Celine Dion kawai na sani. Celine Dion. Eh, ni wanda ga duka wanda shan miya ne ban san su ba.
Kama da wata lady da lokaci samu lokaci yanzu aka arresting ta.
Eh, na ji story.
Aka kafanta dukan ganta su, aha, to yanzu
Aka ba one year ta serve ta ƙare.
Ta serve ta ƙare, sai yanzu she said to work free. Yasa Hajiya for yanzu muna maganan ga one year dai romance scam da ta je ta involve kanta cikin, sun zo suna ba pressure, ku yi aiki yaran mata, ku nemi ku yi kaza, don't envy ha. So irin ashe duka dukan gado na romance scam, romance scam na kace romance scam, suna scam tsofaffi.
Tsofon da bai san ciwon kanshi ba.
Su masu isa, amma dai ya kamata ta biya $1.3 million to 40 romance scam victims after release.
Tana da shi yayi. Tana da shi yayi.
Eh, kuɗin na ta biya su. Ta ba su abin.
In kuma ba ta da shi, ta zo ta sai cedi. Yanzu cedi yayi ƙarfi.
Isa yanzu na Hajiya for kenan da, amma seriously, kwana tashi ta year, it's been a year already.
Yeah, I remember da yazo muka zamna muka yi firan shi. Don ga duka dai nasiya ne to yaran mata, ka tashi ka sa wani abu gaban ka Social media.
The pressure is Yeah, the pressure is getting
Fake life. Worse, fake life.
Kenan ka aka wanda, I don't know in ka taba ka ji batun this guy kuma da na Dubai na kuza ka Nigerian ne. Lokacin COVID. This guy, anytime is when I post motivation, God will do this. Ashe barawo ne.
Ni na gaya miki ai ba Mutum dai kai ka tashi kawai, kai dai abinda ka sa gaban ka kana yi yi.
Hushpuppi.
Kaga social dai, social media da ka doki ka ce da ka live life ka to.
Ka shiga cikin hasara, babban hasara kuwa. So away from that, she mu zo batun GPRTU. Mu duba video da driver ya kwashi mutane ya kai su ya da su destination.
Lorry fare da aka
Suka passengers suka ce kamar an rage yasa ba su biyan old fare.
Ya rage. Ya kiya.
Ya kawo su back the station.
Ya komo da su.
Yes, ya komo da su back to the station. So wanda ta zama ita abu ka samu mamaki, mutane wai like They don't understand kana ta yi video ga cikin circle. Domin circle take ga da ba kwashe phone ta. They just don't understand. Amma mu ji ta.
Okay, let's watch the video now. Hey. All right, so the video is
I'm in circle right now, and the car loaded us, and the car has come back to the station because we are refusing to pay the actual money he asked us to pay. The government said 50%. He's saying that he's not going to take that 50% from the money. And now we are on our way. He has brought us back to the station that we should get down.
Shi na we should get down. Amma ita ba batun 15% da ya damu mutane, phone ta da take riƙe cikin circle da ba za a kwashe ba da shi ka ba mutane mamaki. To amma gashi nan da experience some commuters kenan da su ma suke da problem ne. So lastly, last, last, last before mu wuce, $800 million, na ce 800 million, $800.
Ah, okay.
Agradaa da yanzu ta je ta kwashe shinkafa da menene menene, wai kuɗin nan shi aka sai aka ba wa'anda abin an ce a ba wa'anda suke in need.
Isa ta sai
Isa ta sai ta ba wa'anda suke A bar magana.
Ya so a bar magana.
Isa ga ta nan cikin churchin ta da take ba da sermon, take ba mutane kayanta.
Na mehwɛ m'ataadeɛ mu o. Na mehwɛ me mpaboa white. Na kyerɛ sɛ biribi asi. Enti deɛ na mobɛka kyerɛ yɛn nua bɛrima Sammy Gyamfi? Onyame nhyira wo. Ɛdeɛ na wobɛka kyerɛ Papa John Dramani Mahama? Nyame nhyira wo. Ɛdeɛ na wobɛka kyerɛ NDC foɔ a wɔn ani gye maa yɛn? Nyame nhyira wo.
Wato ba Ghana gaba Ghana on. Hey, Awurade Nyankopɔn.
Ana so magana ya mutu nan o.
No, not even that. If an duba church matan ga shiga mutane na cikin church.
Yes, of course. Ta samu more members.
Can you imagine?
Like, you just don't know how we think sometimes.
So I'm tempted to believe, I don't know the authenticity of the research or the report, but I'm tempted to believe kaman da aka ce Ghana ga muna cikin wayan da IQ suke kasa. I'm tempted to believe it because how can anybody think that dan je asorin Agrada?
Kuma kun santa.
Kuma an santa.
History ta.
Well,
Ita kana bugun waƙa ma baka da ita kore ji wasu kan mata su.
To, masu kallo.
So that is it for social media.
Na'am, so Khadija Tukubra Kailani kenan, kamar yadda ta saba yi, ta dawo kenan. Shi sa yanzu da mu kawo yau da yaushe?
Mondays and Wednesdays.
Mondays and Wednesdays. Shi sa jibi kenan mun gan ta dawo kuma da another yeah, akwai kuma I think the Wednesday is going to be tech Tech trends.
Akwai sometimes da zamu kawo tech trends instead of social Tech trends.
Tech trends.
Da naje na koyi IC.
Ta
Digital Khadija ke.
Break in da 30 na ta yi ta koyi ICT da sauran shi sa za ta Za ta transfer wannan ilimi ta bamu insha Allah.
1 million coders.
Shi sa ranar Asabar ta kawo mana tech trends. Shi sa Mondays social media trends. Up next, political discussion segment tare da wakilan jam'iyyun siyasa a kan tsarin safiya idan na dawo.